Ma'aikatan gwamnati sun caccaki Tinubu kan jinkirin biyan albashi. EFCC ta cafke ƙanin Hadi Sirika kan badakalar Naira biliyan 8. Tsohon ɗan majalisa ya mutu a yayin kallon wasan Najeriya da Afirka ta Kudu. 'Yan adawar Senegal sun ce za su ci gaba da yaƙin neman zaɓe.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Wasu ma'aikatan gwamnati sun zargi gwamnatin Shugaba Bola Tinubu da rashin kula da halin da ma'aikata ke ciki. Ma'aikatan ta hanyar ƙungiyoyinsu sun yi wannan zargin ne kan jinkirin da ake samu na biyan albashi da tagomashi da sauran kuɗaɗen alawus-alawus. Ƙungiyar manyan ma'aikatan gwamnatin ta ƙasa ASCSN ta bayyana rashin jin daɗinta musamman kan jinkirin biyan albashin ma'aikata na wata-wata. Da yake magana da kamfanin dillancin labarai na ƙasa, Tommy Etim Okon, shugaban ASCSN, ya ce ya kamata gwamnati ta gaggauta biyan albashi da alawus ɗin ma'aikata. Ya ce tun lokacin da Shugaba Tinubu ya hau karagar mulki ba a biya albashin ma'aikata a kowane wata da kuma biyan albashin ma'aikata a kan lokaci, wanda hakan ke shafar samar da ayyukan yi da walwala. A cewarsa, ya kamata gwamnati ta kula da halin da ma'aikata ke ciki, duba da irin halin ƙunci da ake ciki a ƙasar nan. Ya ƙara da cewa kowace rana tsadar rayuwa tana ƙara hauhawa. Ta yaya ma'aikata za su biya kuɗin mota zuwa ofis? Ta yaya tattalin arziki da sauran masana'antu za su tsira idan ba a samu hada-hadar kuɗaɗe ba? Ya ce kawo yanzu ya ce har kawo jiya 7 ga watan Fabrairu ya tabbatar da akwai ma'aikata da yawa da ba a biya su albashinsu ba. Hukumar yaƙi da masu karya tattalin arzikin ƙasa EFCC ta kama Abubakar Ahmad Sirika, ƙanin tsohon ministan sufuri jiragen sama Hadi Sirika. EFCC ta kama Ahmad Sirika ne a ranar Lahadi kan binciken da hukumar ke yi a kan ma'aikatar sufuri jiragen sama akan badakalar naira biliyan 8 a ƙarƙashin Hadi Sirika. Ana zargin a lokacin shugabancin Hadi aka ba Ahmad kwangila, duk da kasancewar ma'aikacin gwamnati ne mai matakin darakta a mataki na 16. A lokacin shugabancin Hadi Sirika an zarge shi da haɗa baki da badakala da karkatar da kuɗaɗen jama'a da ƙara farashin kwangila da kuma karkatar da kuɗaɗen da suka kai naira biliyan 8 da miliyan 69 da dubu 176 da 864. EFCC ta bayyana cewa kuɗin da ake bincike a kansu na kwangilar jiragen sama guda huɗu ne da tsohon ministan ya ba wa wani kamfani mallakin ƙanin nasa mai suna Ingenious Nigeria Limited. Hukumar ta ƙara da cewa shugaban kamfanin Abubakar shi kaɗai ne ke sanya hannu akan asusun ajiyar kamfanin guda biyu. To a nan kuma tsohon ɗan majalisar tarayya daga jihar Delta Cairo Ojougboh ya mutu sakamakon bugun zuciya yayin kallon wasan Najeriya da Afirka ta Kudu. Cairo Ojougboh ya yanke jiki ya mutu ne a daidai lokacin da za a yi bugun daga kai sai mai tsaron raga a wasan hamayyar a gasar cin kofin nahiyar Afirka AFCON. Marigayin ya kasance ɗan majalisar APC, wato ɗan jam'iyyar APC ne, kuma mai yawan ɓaɓatu akan batutuwan da suka taso a zauren majalisa. Wasan Najeriya da Afirka ta Kudu wanda a ƙarshe Najeriya ta yi nasara ya yi zafi sosai kuma ya tayar da ƙura a social media.
To a ƙasashen ƙetare, 'yan adawa a Senegal sun sha alwashin ci gaba da gudanar da yaƙin neman zaɓen su kwanaki 3 bayan ƙuri'ar da aka kaɗa a majalisar ƙasar da ta ɗage zaɓen ƙasar har zuwa nan da wata 10. 'Yan adawar na dunƙulewa su haɗa kai duk da bambancin da ke tsakaninsu. Kusan sama da 'yan takara 11 cikin 20 a zaɓen Senegal sun yanke shawarar haɗuwa su tafi tare. Sun yi kira ga ƙungiyoyin ƙwadago da shugabannin addini da ƙungiyoyin fararen hula da su fito su nuna adawa da matakin ɗage zaɓen ƙasar. Ɗaya daga cikin 'yan adawar, Yewwi Askan Wi, ya ce lauyansa zai shigar da ƙara a yau Alhamis domin ƙalubalantar matakin. Sannan 'yan adawar sun yi kira ga dukkanin al'ummar Dakar da sauran manyan biranen Senegal da su fito domin gudanar da gagarumar zanga-zanga. Sun ce ƙudurin dokar da ya kai ga ɗage zaɓen ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasar, don haka ba za su lamunci tafiya cikin saɓawa tsarin ƙasa ba. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu wuni lafiya.